Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
A kafta, na ce a kafta. Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Ƙare Kukanka kashi na 25 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya a daidai inda arnan dajin nan suka fara tunani da wasu wasi game da zancen zucin cewa anya kuwa aljani Abul Sihir ya kamata a ce shine ubangijinsu, ai bai kamata a ce an samu bil'adama ba guda ɗaya jal wanda har ya iya fito na fito da shi, kuma har ma yana wasu wasan ba lallai bane ya samu nasara a kansa ba. Nan dai su sarkin arnan suka yi jugun-jugum a ƙofar suna jiran su ga abin da zai faru. Bayan ƙofar kogon ta gama rufewa, sai aka ci gaba da kallon kallo tsakanin aljani Abul Sihir da jarumi Nusubul Ashman har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu. Daga can aljani Abul Sihir ya fiddo waɗansu takuban sihiri na haske masu tsawo da faɗi waɗanda suka firgita Nusubul Ashman ainun. Sakamakon hakan har ya ɗan ja da baya, amma sai ya ci gaba da karanta addu'o'in neman tsari a cikin zuciyarsa ba tare da ya motsa bakinsa ba. Cikin yammace aljani Abul Sihir ya kai wa jarumi Nusubul Ashman wawan sara takobi guda. Jarumi Nusubul Ashman ya kaucewa saran da zafin namansa. Kawai takobin ta sauka akan wani ƙaton dutsen wuta sai ya tarwatse da gargaje, tamkar an dasa masa nakiyar fasa dutse. Nan fa jarumi Nusubul Ashman ya yi wof ya daka tsalle can gefe ɗaya cikin zafin nama, shi ma zaro wata takobin daga bayansa. Wato ya haɗa guda biyu kuma ya tofa takuban wata addu'a ta musamman. Bisa mamakinsa take shi ma takuban nasa suka zama na haske irin na aljani Abul Sihir sak. Shi kansa jarumi Nusubul Ashman ya yi matuƙar mamakin hakan, duk da ya san cewa hakan yarda ce daga ubangijin sammai da ƙasai, kuma shi mai iya aiwatar da komai ne a duk sa'ad da ya so. Shi kuwa aljani Abul Sihir sai da ya ja da baya kaɗan bisa tsananin kaɗuwar da ya yi da ganin yadda takuban jarumi Nusubul Ashman suka zama irin nasa. Amma saboda tarin rai da baƙar zuciya irin ta kafiri mai son duniya, sai aljani Abul Sihir ya yi kururuwa mai tsananin tsoratarwa wacce ta sa kogon dutsen gaba ɗaya girgiza, dajin ma gaba ɗaya kama rawa, kai ka ce girgizar ƙasa ce ake yi. Don har sai da gaba ɗayan mutanen garin da ke tsaye a bakin ƙofar kogon suka faɗi ƙasa cikin tsananin firgicewa, suna tunanin wata guguwar annoba ce ta bayyana za ta hallakar da su gaba ɗaya. Aljani Abul Sihir ya ruga da gudu zuwa kan jarumi Nusubul Ashman, suka ruguntsame da masifaffen yaƙi mai matuƙar muni da tsoratarwa. Suka wanzu suna kawai junan sara da suka cikin baƙin zafin nama, juriya game da bajinta, tamkar jikinsu ba na jini da tsoka ba ne. Kogon ya hargitse kama girgiza yana zabtarewa sakamakon kartar da takuban suke yi wa kogon. Suka hargitsa komai da ke cikin kogon tare da tashin hankalinsa. Wata irin baƙar ƙura ta tashi ta kewaye su. Kogon ya yi duhu saboda tsananin masifa, babu abin da za ka gani sai girmawar takubansu na haske tare da tartsatsin wuta mai firgitarwa. Ohoho, duk sa'ad da takuban nasu suka haɗu sai dai ka ga wani irin ruwan wuta mai kaurin yana zuba gami da tsartuwa da tartsatsi mai ban tsoro. Shi kuwa ruwan wutar da ke zuba kai ka ce ruwan dafaffiyar dalma ce. A cikin ruwan dalmar suka yi ta dudubniya, amma wani iko na Allah baya ƙona ƙafafun jarumi Nusubul Ashman ko kaɗan. Haka dai suka ci gaba da wannan baƙin yamutsi mai tsananin muni har tsawon sa'a 3, amma ɗayansu bai sami nasarar lakutar jikin guda ba, kuma ba su gaji ba. Duk sa'ad da makaman suka haɗu sai dai ka ji ƙara kamar kwaran kaɗa ce take faɗowa ƙasa saboda tsananin ƙara da rugugi. Hakan ta sa gaba ɗayan arnan dajin da ke garin suka sake kwakwantawa a ƙasa, suka toshe kunnuwansu tare da fidda rai da rayuwarsu. Domin a tunaninsu wannan guguwar masifa da ta bayyana ita ce za ta yi sanadiyar salwantar rayuwarsu. Kaico, a wannan rana jama'ar arnan dajin sun ga masifa da tashin hankali irin wanda ba su ko taɓa jin labarinsa ba a duniya. Domin burinsu kawai su ji an gama wannan gumurzu ko sa samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Amma sai abin ya ci tura, ya zama gumurzun ƙara tsamari yake yi fiye da karon farko, saboda tsananin bala'i da masifar rugunsumin da su jarumi Nusubul Ashman suke. Sai da dutsen kogon ya ɗauki mugun zafi na ban al'ajabi, ya rinƙa fitar da wani baƙin hayaƙi mai yaji Wanda ya addabi gaba ɗayan jama'ar arnan dajin suka daɗa ruɗewa suna tari. Cikin ɗimaucewa suka kama guje-guje suna barin cikin gidajen suna rugawa zuwa cikin daji. Wasu ma da rarrafe suka rinƙa gudun kai da bala'i ya kai bala'i, sai gashi uwa na tsallake ɗanta tana ƙoƙarin ceton kanta. Miji yana barin matarsa da 'ya'yansa domin an koma nafsi-nafsi. Ba komai ne haddasa hakan ba face wannan azababban hayaƙin wuta mai yajin tsiya da kuma ƙarar haɗuwar takuban su aljani Abul Sihir. Lokacin da jarumi Nusubul Ashman da aljani Abul Sihir suka ga sun shafe sama da sa'a 3 suna wannan baƙin gumurzu, amma babu wata nasara, sai suka ja da baya bisa dole, suka yi curko-curko suna haki kamar waɗansu fusatattun zakarin da suka fafata zagayen farko a bakin artabu suke shirin sake kacamewa da wani faɗan a karo na biyu. Nan fa kowannensu ya fara tunanin irin salon faɗan da ya kamata ya sauya domin ya samu nasara akan ɗan uwansa. Babban abin da ya ɗaure wa aljani Abul Sihir kai ne, ya aka yi jarumi Nusubul Ashman ya sami irin wannan gagarumin ƙarfin dantse wanda har yake iya yin gumurzu da shi? Kai duk yadda aka yi, wannan hatsabibin jarumi yana da ƙarfin sihirin tsafi irin nawa. Kamar jarumi Nusubul Ashman ya san abin da aljani Abul Sihir yake faɗa a cikin zuciyarsa, sai ya dube shi a fusace ya daka masa tsawa. Ya ce, ya kai wannan tsohon mushriki wanda ya shafe shekara da shekaru yana ɓatar da waɗannan arnan daji, haƙiƙa ka yi sanin cewa duk wannan ƙarfi da ka ga na samu da kuma takubana da suka rikide suka zama irin naka sak, ba aikin sihiri ba ne, kawai yarda ce daga ubangijin musulunci wanda shine ya yi ni kai ma ya yi ka da duk wata halitta da ke doron ƙasa, mai rai da kuma marar rai. Da izininsa daga yau ƙarshen kafircinka da na waɗannan arnan daji ya zo ƙarshe. Kafin jarumin Subul Ashman ya gama faɗin wannan maganar, tuna aljani Abul Sihir ya tare bayansa ta hanyar bushewa da mahaukaciyar dariya mai matuƙar ƙarfin sauti da firgitarwa. A lokacin ne girgizar ƙasar da ake yi ta ƙara yawa fiye da farko sakamakon ƙarfin sautin wannan dariya ta aljani Abul Sihiri. Daga can kuma sai aljani Abul Sihiri ya tsuke bakinsa tare da murtuƙe fuska tamkar bai taɓa yin dariyar ba tunda aka halicce shi. Ya dubi jarumi Nusubul Ashman ya daka masa tsawa tare da cewa, kai ƙaramin ƙwaro, yaushe har ka zo duniyar da har zaka bani labarin ubangijin musulunci? Yau shekara ta 346 akan wannan doron ƙasa ina gumurzu da artabu da ire-irenka a kansu kawar da ni daga turbar tsafi, amma ba su samu nasara ba. Ina mai tabbatar maka da cewa na fi ka sanin waye ubangijin musulunci, kuma na san cewa shine ubangijin gaskiya wanda ya halicci mutane da aljanu domin su yi bauta a gare shi. Sai waɗansu suka bauta masa irin suke bauta masa irin ku, waɗansu kuma suka bijire masa irin mu. Na san cewa shine ya halicci komai da ke sammai da ƙasai, mai rai da mara rai, amma tun da iyayena da kakanninmu ba su yi imani da shi ba har suka gushe, to haka mu ma zuri'arsu ba za mu yi ba. Dole ne mu yi koyi da aƙidunsu da halayensu. Dangina su ne aljanu na farko da suka fara yin tsafi a doron ƙasa. Ba a taɓa samun aljani ɗaya ba daga cikin zuri'armu wanda ya ajiye gadonsa ba. Don haka ni ma ba zan yarda na ajiye shi ba. Na rantse darajar iyayena, kai dai wannan ƙaramin ƙwaro ba kai saka hana ni idda nufi na ba na tsawon shekara da shekaru, komai rintsi da tsanani, komai ruwa da iska. Ko da gama faɗin hakan sai aljani Abul Sihir ya daka tsalle sama cikin wani irin matsanancin zafin nama ya kawai jarumi Nusubul Ashma wani irin mugun hari cikin yammace da nufin ya sare masa kai kuma ya zabtare masa kafaɗa. Cikin sa'a jarumi Nusubul Ashma ya kauce wa harin takwabin da ta kawo kafaɗar tasa a hari cikin baƙin zafin nama wanda shi kansa bai san ta yadda aka yi ya aikata shi ba. Takwabin ta sari iska tare da fitar da wani irin sauti mai ƙarfi da tada tsigar jiki. Pau! Ita kuwa ɗaya takwabin da aljani Abul Sihir ya kaiwa masa sara a wuya da ita, sai da kaifinta ya ɗan yanke shi a bayan wuyansa, jini ya tsartuwa. Jarumi Nusubul Ashma ya ƙwalla kabara sakamakon tsananin zafi da zogin da ya ji. Ko da ya kai tafa hannunsa wajen domin ya shafo jini, sai kawai ya ji babu danshin jinin. Cikin tsananin mamaki ya daɗa shafo wajen, sai ya ji ma gaba ɗaya babu rauni a wajen, wato ciwon ya ɓace ɓat tamkar ba a yanke shi ba. Al'amarin da ya sake jefa shi cikin tsananin farin ciki kenan, domin ya fahimci cewar wannan wata baiwa ce kawai daga Allah sakamakon wannan kabbara da ya yi a maimakon ya yi ihu bisa jin zafin yankan. Shi kuwa aljani Abul Sihir, lokacin da ya ga ya yanki jarumi Nusubul Ashman a wuyansa ta baya har wajen ya dare jini ya zuba a ƙasa, sai ya ɓace ɓat. Sai abin ya razana shi ainihin ya ɗan ja da baya, domin ko a harkar tsafinsa wannan ilimi ne babba. Take jarumi Nusubul Ashman ya daina jin duk wata yakka ko fargaba a zuciyarsa dangane da wannan gumurzu da suke yi da aljani Abul Sihir. Kawai sai ya durfafe riƙe da takubansa.
Takubansa na haske guda biyu cikin dakakkiyar zuciya. Shi ma aljani Abul Sihir ya nufo kansa yana kururuwa da ta sake hautsina kogon bautar fiye da koyaushe. Suna haɗuwa suka sake rugunsumewa da masifaffen yaƙi. Wannan karan sai kowannensu ya zage dantse iya ƙarfinsa, suka rinka kaiwa wa juna mugayen hare-hare masu tsananin haɗari. Duk sa da takuban suka haɗu kuwa ruwan wuta ne ke tartsatsi yana zuba, kuma duk abin da suka samu da takuban tasa ta ƙare, sai dai da gargaje kawai narke tamkar yadda ake narkar da ƙarfe a wajen sarrafa shi. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu, ma haɗa a littafin Ƙare Kukanka kashi na gaba. Na gode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.